Adam Abdullahi Adam da aka fi sani da Abale sanannen jarumi ne a masana'antar fina-finai ta Kannywood, wanda ya sama wa kansa suna da tambari a masana'antar ta hanyar fitowa ɗan daba a fina-finai. Shi dai ma'aikacin jinya ne a ilmance, to amma ya sami kansa a sana'ar inda ya fito a fina-finai da dama da suka hada da Gidan Sarauta, A Duniya, Labarina, Farin Wata da dai sauransu. A wata tattaunawa, Abale ya bayyana mana yadda tafiyar ta kasance masa a masana'antar ta Kannywood.
Afayan tutayen faɗan gwarmawa ne ta tannata iza tantakwar matanti a juta waraka zuwa jukas makana zafi ƙaumuka ƙaumun bok. A sunana Adamu na gaskiya, ana goga min Daɗi Hikima, Abale, Sanda, Ojo Mai Dabba, Kaka, Abba Jago da sauran sunaye. Ya gaskiya na daɗe da shigowa Kannywood. Asali dai a lokacin ba acting nake ba, ina cikin crew department. Ina daga cikin masu shirya fim. Ina yin props manager, set design da kuma continuity. So kaman continuity da Hausa ci gaban shiri. To yana daga cikin backbone na crew department wanda in ba su ba a sanin makamar aiki. So nan abin nake yi a kwana a tashi kuma da ke Allah ina da rabo in ci abincin acting, sai gashi Allah ya mayar da ni acting lokaci guda. So fim ɗin da aka fara introducing ɗina shine wani fim, Matar Mutum. Mun fito da Rikadawa, Ali Nuhu, Sadiq Sani Sadiq, Rahama Sadau, wanda babanmu mayan aure ne kuma irin matsolo ɗin nan ne, wajen momo 30 aka haifo. To ni kuma irin dai ni ne zakkar gidan haka, na fito a maraji. So na wani director ne Yasin Auwal. So da ke Yasin Auwal nan ba ta rana ne, saboda lokaci ina final year a nursing. Saboda yanayin karatun nursing ba irin karatu ne na kowane makaranta ba, akwai wahala sosai. So da duk wani karatu da za a ce ma sati 6 misali kana makaranta, sati 4 kana asibiti, haka ake har shekara ta zagayo. Sannan a yi muku jarabawa. In ka ci ka wuce gaba, in baka ci ba ka dawo baya. In ka taɓa maimaitawa kuma su kora ka gida. So haka muka yi da dai taimakon Allah muka tsallake har aka karɓo license ɗin. Haka muka duƙa wata aka sake fafatawa. So ba sauƙi. So amma dai da taimakon Allah haka na haɗe su, ina shirya fim ina zuwa makaranta. A haka a haka. Duk ranar da aka zo yin jarabawa, irin sati 2 ya rage a exam, wani abu da nake shiga wacce ka san ba a so na. Wallahi sai muyi haɗi kwana 10 kullum bai fi kai baccin awa 3 ba, kullum haka ake har sai an gama exam ɗin nan. To da haka da taimakon Allah dai da rabo muka kammala. So karatun da na yi gaskiya ina alfahari da shi sosai. So abin da ya sa ma nake ƙara son ni harkar fim, kuma a kullum ni bana da na sanin shiga ta fim, ina alfahari da fim, da taimakon Allah da fim na yi karatu na fim. Duk wanda ya yi irin wannan karatun ya san karatu ne da ake kashe kuɗi. So haka da taimakon Allah, iyaye, haka zan je in bubbugo haka, haka dai aka kammala. So kin ga ba abu ne da zan yarda da shi ba. Shi kuma karatu dama wannan rayuwarka ce ai. So wannan profession ɗin ina alfahari da shi. So har yanzu ina gari ina shiga asibiti a ɗan fafata saboda skills a daidaita shi. Kuma ina da pharmacy ɗina na kaina. So duk da haka kin ga zan je ina zama a gurin time to time haka. Ko wani garin na je shooting in zan daɗe, in dai da asibiti a kusa, so ina zuwa tunda sun san ni wasu. In na je ina da uniform na shigar musu da daddare haka, a ɗan shiga emergency haka a fafata. Ko gari na je shooting ina iya shiga asibiti na yi aiki.
And action.
Ita ce tafiya 'yan mata 'yan gayu. Wai in je in kai ki binni kina yin tafiyar nan irin taku. Ita ce tafiya.
Yaushe zan yi irin wannan tafiyar?
Ko ki ina wannan kina ta yadda ƙasa. A ni haka nake so ki nema. Zan kai ki binni.
Shi yasa wani nake so ke ma ki koya ki waye. Amma ko da yake ka ce agwagwa ki ringa wata tafiya a haka, a haka, a haka.
Eh. Dawo. Dawo mana.